To fa, Seyi Tinubu ya zo Kano. Maganar arnan Najeriya ta tada ƙura a TikTok bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyo inda muka hango ɗan shugaban ƙasa Tinubu, wato Seyi, ya zo Kano, inda zuwan nashi dai ya ƙunshi abubuwa da yawa. Amma dalilinsa na zuwa Kano shine ya raba wa mutane abinci domin su samu sauƙi a cikin azumin nan. Sannan muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin, wato Umar Bush, shi ma ya je wajen Seyi Tinubu domin su sha ruwan azumi tare. Sannan an shirya wani babban fati, ko kuma in ce wata liyafa da aka shirya, inda aka gayyato wannan shahararren mawaƙi, wato Rarara, ya zo ya waƙe su. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane wa idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
As we gather here, it is important to reflect on the successes of our government under the dynamic leadership of our father, President Bola Ahmed Tinubu, from agriculture to food processing to economic reforms to infrastructure development, security to social welfare.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine maganar arnan Najeriya ta tada ƙura a TikTok bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wani ɗan TikTok ya fito yana mayar da martani akan abin da Najeriya suka faɗa akan watan Ramadana. A kwanakin baya dai arnan Najeriya sun ce bai kamata a bada hutun Ramadan ba. To yanzu mun samu wani ɗan TikTok ya fito ya mayar da martani akan maganar da suka yi, inda ya ce shi inda gwamna ne ma ba ma a isa a bada hutun Disamba ba, ko kuma in aka bayar ma bai fiye bada hutun sati ɗaya ba. Hutun Ista kuwa ma kansile shi zai yi. Sannan ya ƙara da cewa mafi yawancin arnan Najeriya dabbobi ne. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku. Amma dan Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wai an fi so tun muna shiru sai mun yi magana. Me yasa Kiristocin Najeriya wata don dabbobi ne kan? Ko da yaushe ku ana yin abu kawai in dai za a yi abu na ina ruwan ku? Bauchi jihar arna ne? Katsina jihar arna ne? Ina ruwan ku? Sa'an nan Kano jihar arna ne? Dan an ba da hutun azumi, hutun Disamba da ake bayarwa da hutun Ista, akwai wani ɗan iska da ya taɓa zuwa yake muku magana ne? Ku kawai ba ku son zaman lafiya, duk da wasun ku mutanen kirki ne, amma da yawa wasu dabbobi ne, ba su san me suke yi ba. Ai wallahi kun ci sa'a ma ni da ni gwamna ne, billahi lazi hutun Disamba akan wannan abun da kuka yi, wallahi tallahi hutun Disamba sati ɗaya zan bayar. Sa'annan hutun Ista kuma ba za a bayar ba ma ko guda ɗaya. Billahi lazi sai na juya kalandar. In ban da rashin hankali da rashin ku kai kotun, Allah ya tsine muku daga ku har shugabanku. Duk wani Kirista a Najeriya durin uwarsa, ku kai gaba da kotu.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa Seyi Tinubu ya zo Kano bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyoyi inda muka hango wannan ɗan shugaban ƙasa, wato Seyi Tinubu, ya zo Kano domin ya raba wa mutanen Najeriya abincin azumi. Sannan kuma ya zo ya ƙara shirya wata liyafa wadda aka ci abinci aka ƙoshi, sannan kuma aka sha rawa. Inda muka hango wannan ma shahararren ɗan TikTok ɗin, wato Umar Bush, a wajen taron. Sannan aka gayyato wannan shahararren mawaƙin, wato Dauda Kahutu Rarara, inda ya zo ya waƙe Seyi Tinubu.
Sannan kun ji cewa wani shahararren ɗan TikTok ya fusata, inda ya fito ya yi magana akan arnan Najeriya, inda a kwanakin baya arnan Najeriya sun fito suna magana akan me yasa aka ba da hutun watan Ramadan. To yanzu kuwa mutane sun fara fusata, inda wani ɗan TikTok ya fito yake magana akan an bayar da hutun, sai kuma me za a yi? Sai ce inda shi ne ma gwamna, wallahi tallahi zai iya juya kalanda, hutun Easter ɗin ma a kashe shi, sannan kuma na Disamba ma ya ƙi bayarwa ko kuma ya bada sati ɗaya. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.